A kansu. To kai me ya kamata kai? Sai ka yi kai shiru, kai shiru. Sayyidina Usman ya yi hidima gidan manzon Allah, bai so a san shi ba, bai so a san shi ba. Haka nan waliyai sun yi hidima gidan Shehu Tijjani, ba su so a san su ba. Ga Shehu Ibrahim har ya rasu gidan Shehu Tijjani haka yake aikawa da hadaya, haka yake aikawa da hadaya. Ga su uba Ringin, su ubawa, haka suka yi ta matan shehi hidima na Kaulaha. Ai ta tura hidima, ai ta tura hidima. Kai ma kai ta tura, baka ga sun gama lafiya ba? Ba su gama lafiya ba?
Wannan sun gama lafiya.
Sun gama lafiya wallahi. Har yanzu aka tada maganar su ubawa, su uba Ringin, sai ka je in kai daga kanka da ka je an kira sunan sai ka tuna ce kai an faɗi mazaje ba su hidima ba, karatu suke da shi ba, ba karatu suke da shi ba, amma sun shiga layi saboda hidima. In an kira su, in baka ce radiyallahu anhu ba, sai ka ce rahimahumullahu, sun samu wannan falala. Amma in duniya kai mawa da an kira sunanka sai a ce oh ka ji maza, ba za a ce radiyallahu anhu ba. Yanzu da an kira Tafawa Balewa aka ce sa Abubakar Tafawa Balewa, ka taba jin wani ya ce radiyallahu anhu? In aka kira Sardauna, ka taba jin wani ya ce radiyallahu anhu? Eh, a'a, ba za ka taba ji ba, saboda ƙasa suka yi ma aiki ba Allah ba. To Allah ya bar su a ƙasan.
Ana ambata su.
Gashi nan shi ma ambatan ba sai ranar yancin kai ne ake tunawa da su, in ya wuce an manta da su. Zuri'an suna nan amma kaman ba su. Ba za ka je yau ka ce ga gidan Sardauna ba a Sokoto ko a Kaduna, ba za ka je yau ka ce ga gidan Tafawa Balewa ba, amma jibi shehun nan namu, kowa ka je gari sai a ce ai ga gidan shehi wani. Alaman su gidajen su in ka je sai ga tutar Najeriya fari da kore, amma shehunan mu da ka je alaman tutar su masallaci, na biyu makaranta, shikenan. Ko gidansu ya zama kufayi, sai kaga zaure da masallaci nan dai da suka ba Allah da makaranta hubusi yana nan. Ana yanzu da muke gani iyakan gidan Shehu Shaibun kenan, ba wai cikin gida ne gidan shi ba, masallacin nan da makaranta shi ne kawai. Yanzu dukkan mu nan da muka zo muka yi zikiri, muka gama wannan ibada, muka yi sallan magaruba, da mun watse ina za mu cikin za mu koma? Ba kowa zai nafi gidan shi ba. Amma muka in aka tambaye ka ina ka fito, sai ka ce gidan baba na fito, alhali ko gidan baban baka shiga ba.
Allah ya gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Eh, ce ko gidan baban ma kuma baka shigan ba, amma da an ce ina ka fito, zai ce na fito gidan baba, na fito gidan baba, eh.
Yanzu an tambaye na kira na kai da na gidan zai.
To ka gani kuma kana waje ne. To nan in ka sa tunaninka fa a tabiru, a nan za ka gane abin da ake kira albarka kenan. Su iyakan tutar su kenan. Ka zo ka ga masallaci, ka ga makaranta, shikenan, Allahu akbar, shikenan, magana ya ƙare, ba wani abu, magana ya ƙare. Wanda aka yan uwa, wallahi wannan aiki ba wai halifa ne da yan uwan shi kaɗai ke wannan aikin ba, wallahi aiki ne na dukkan wanda ya rataye da gidan nan, wallahi duka. Maimakon Aliyu ya ƙara zama, sai aka sa Umaru. Umaru ya wuce, Usmanu ya wuce, sannan ya zo kan Aliyu. Tun da ya zo kan Aliyu kuma bai sake dawowa hannun ɗan gida ba, saboda abin ba ruwan Allah da ce wani ɗan gida ne, ɗan gida ne, a'a, ɗan gida wanda ya kama Allah kenan. Ai shi ma wani wuri ya je ya ɗibo ya kawo gidan. To saboda haka shi ma gidan shi yanzu ya zama rafi. In ka zo da ludayi ka ɗiba, in ka zo da kofi ka ɗiba, in ka zo da bokiti ka ɗiba, in ka zo da 20 lita ka ɗiba, in ka zo da 50 ka ɗiba, in ka zo da drum ka ɗiba, ya rage naka. Wani ma da tanki zai zo ya ɗiba kuma ya yi gaba, kuma ya yi gaban, kuma tekun na nan kaman ba a ɗiba ba. Haka tekun yake kaman ba a ɗiba ba. Wallahi Shehu Sha'ibu yana nan, duk bakon da zai sallama da shi hannu biyu yake gaisawa da shi, ɗaya na sallama, ɗaya kuma ka dawo. Wallahi kullum yau baka sha Allah ya mashi ba, yau baka sha Allah ya mashi ba. Ina magana wajen ya rasu wajen kusan shekara 29 ba gashi. Abinda ya rage kawai, abinda za a gani kawai ba fito da baba ba.